بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا 22 ga watan Jumada Thaniya shekara ta 1443 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 25 ga watan ɗaya shekara ta 2022. Muna littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan har yau muna nan a cikin abwabu salatu ar Rasulullah. Za mu tashi babi na 89, babu ma ja'a fi sujudi alal jabhati wal anfi. Haka ne ko? Babu ma ja'a fi sujudi alal jabhati wal anfi. Babun da ya zo zai bayanin sujada wajibi ne a yi ta akan goshi da hanci. Alal jabhati wal anfi wajibi ne, idan ba a yi ba babu sallah, kamar yadda za mu ji. Babu sallah in har mutum ya yadda ya ɗora goshinsa kawai kamar yadda muke yara muke yi, sai muka ga mutum ya ɗage hanci ya ɗora goshi, bai ɗora hanci ba babu sallah. Da goshi da hanci ake dasawa haka, ai haka kamar yadda ne ɗin nan, kaga ba haka ba haka, ka gani? To shine abin da malam zai ma jawabi. Allah ya saka masa. Haddathana Muhammad bin Bashar Bundar kenan. قال حدثنا أبو عامر قال حدثنا فليح بن سليمان قال حدثني عباس بن سهل عن أبي حميد السائدي، دقى أبي حميد الساعدي قال أن النبي زي كما حديث سنان غبا sai mun yi babubuka da yawa. In ya zo wasu salatin nabi, siffar sallar annabi, zai kawo ma hadisin Abu Humaid Sa'idi, dogon hadisi ne, sai ya ma tsakure nan mahallin karatun, amma hadisi ne dogo. Na gano littafin nasa ma da aka tattare hadisin, Allah da zan muku da shi. Zai kawo hadisin sa, zai kawo hadisin musi'u salatihi, su bi zai kawo a wajen me in ya gama dukkan wannan filla filla akan siffar sallar annabi, sai ya kawo mana hadisi dunkulallu guda biyu da suka tattare mana siffar sallar annabi. Haka yi to sannan sai ya hada kuma sai ya fita ya koma kuma wani babin. Yace ana Abi Humaidin, daga Abi Humaidin As-Sa'idi, annan nabiya ya ba mu labari, yace annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance idza sajada, idan yi sujada, amkana anfahu, kaji ba, wajabahatahu min al-ardi, yana dasa, amkana dasawa, yana kafawa, yana kafa hancinsa da goshinsa a ƙasa. Wa naha yadaihi, yana nisatar da hannayensa, naha ay abada, yana nisatar da hannayensa an jambaihi, daga haƙarƙarinsa, baya haka a sujada, ba a haka, haka yake yi. Ku kalla, kaga yanzu gashi na nisatar da hannayena daga haƙarƙari na, ban manne su ba. An gane ko? Wa wada'a kaffaihi, yana ɗora tafukan hannayensa, hazawa mankibaihi, daidai kafaɗarsa ko kuma daidai kunnensa. Ruwa ya biyu ce duk ta tabbata haka. Yanzu ka in ka lura haka, ai na jawo shi daidai ka faɗa ta, gashi na yi haka. An gani ko? Akwai kuma inda zan yi haka haka, ku kalla gashi tafukan hannayena suna gaba ko, sai in yi haka, kaga na sa me baina kaffaihi. Ruwayar Bara'u bin Azibin kenan, zamu yi ta. An gane, kala biyu ce duk sun inganta, wato a hayanan kenan. Wannan ihtilafu tanawu'in ne, ba ihtilafu tadadun bane, ba saɓani akai ba, saɓani ne nau'antawa. Wani jikon ga dama kalli hannaye na yadda suke tsakiya nan, tafukan hannaye na sai ya zamo kanka yana tsakiya haka, bari dan matsa haka haka, ka gani? Akwai kuma inda haka yake sai ya matso da sunan su tafukan hannayen, sai ya zamo ka kansa yana haka. Yanzu kaga su waɗannan tafukan hannayen suna daidai kafaɗa ta, ku kalla haka gashi. Wani jikon yana yin haka, wani jikon sai ya haka, ya matso da su haka, ya sa daidai kunnensa nan ɗin, daidai kunnensa gashi haka. Wannan duk sun tabbata. Eh, Kamar na kabbara ma da aka ce mana nau'i biyu ne, ko in ka ga dama daidai kunnenka, madalla malam MD kaga yana tare da mu kullum, ko kuwa ka gani daidai haka, ko kuma daidai ka faɗa haka.
Kamar na kabbara.
Ha to shi ma kamar na ihtilafu tanawu'in ne, ba cewa aka in wani yayi baka ce bai daidai ba. In ka ga dama ne su ake ka rinka nau'antawa. Wani jikon ka ce Allahu akbar, ko kalla, wani jikon Allahu akbar, to shi ma sujjadar Allahu akbar, kai haka.
Ka dasa goshinka da hanci, wani jikon sai ka matso da shi. Za mu karanta ruwayar Bara'u dan Azibin kenan. Dan Allah ana ganewa. Baina kaffaihi, wannan wawada kaffaihi hazawa mankibaihi. Kuma a lura kaga ba haka ba, maza da mata duk ba bambanci. An gane hadisin da aka ce mace ta takure jikinta bai inganta ba, ku kiyaye, mursali ne. Don haka an gane ar-rajulu wal mar'atu sawa'un fi salati, da namiji da mace duk ɗaya ne. Ita ma haka za ta yi, ba ta sa hijabi ba, ba inda za ga ya hijabi zumbure da ta sa, ita ma haka za ta yi din. Kaga nan idan ne haka da ne haka, yanzu ga nan ɗina, kaga ban yi haka na matse ba. Sai sa ka ce wa naha ko ya nisatar da me ya daihi ko hannayensa ko an jambaihi daga kafaɗinsa. Dan Allah kuna ganewa? Allah ya ƙara ganar da mu. Malam yake cewa an Abi Humaydin as-Sa'idi annan nabiyya, annabi sallallahu alaihi wasallama kana ya kasance idza sajada, yayin da zai sujada, amkana anfahu wa jabahatahu min al-ardi, yana dasa yana kafa hancinsa da goshinsa a ƙasa. Ai wa fihi, ai kaga hadisin nan yana nuna mana annal musalliya ko cewa mai sallah yada'u jabahatahu wa anfahu fi sujudi ala al-ardi. An gane mai sallah da goshinsa da hancinsa zai dasa su a ƙasa. Akwai inda da annabi ma ya tashi nuni da ya ce an umarce ni in yi sujada a gabbai guda bakwai, zai kawo mana sunan gaba hadisin. Ina fata an ga yasa malamai suka ce wajibi ne, sai annabi ya haka. Bai ma ya haka ba da ya tashi nunawa, ka gane, sai kawai ya ce alal jabahati, hanci jabaha ne hanci, amma da ya tashi bai ce alal anfu ma wal jabahati ba. Su ne da suka gano yanzu suke ba mu labari, amma shi annabi kai tsaye da ya tashi ma haka yayi. Sai yake nuna mana ashe jabaha ta taho hannun kenan. Kar ka yadda ka ce kawai nan da annabi nan ya nuna ma, to da ba mamaki a ce a nan din za a ringa yi, ba za a ma yi hakan hanci ba. Amma shi da hannunsa annabi ya tashi nunawa, ya ce an umarce ni in sujjada akan gabbai guda bakwai, sai ya haka na farko, sai ya ce kuma alal jabaha, sai ya ce wal yadaini wal rijlaini wal qadamaini. Dan Allah ana ganewa, saboda ko kalla da hanci da goshi da hanci haka ake dasawa, duk abu ɗaya ne. An gane ko ka ce jabaha da hancin kamar yadda nan ya bayyana mana balo balo. Wa naha bi ma'ana abada, kalmar naha min at-tanhiyati, nisantarwa, nisantarwa, yana nisatar da hannayensa an jambaihi, baya matse su. Kuskure ne ka matse su, sai dai in sahun ne ya matse, in sahun ne ya matse wannan lalura ce, amma lalle haka ake a dan buɗa. Sannan wa wada kaffaihi, yakan ɗora tafukan hannayensa guda biyu hazawa mankibaihi, daidai kunnensa. Hadisi Abi Humaidin Sa'idi ɗin nan, malai ya ce haza sahihun, sahihi ne. Akwai inda malam musannaf Imamu Tirmidhi ya ce hasanun sahihun, amma malamai sun ce gaskiya abin da ya tabbata din, an gane ko, sahihun din ne, bai ce hasanun sahihun ba, kamar yadda malam yanan taƙiƙi ya ce hadisin duk da cewa akwai wannan bawan Allah da muka ce Fulaihu bin Sulaimana yana da rauni, amma hadisin yana da shawahid, an gane, kamar yadda zai kakkawo masu. Domin hadisin an gane yana da shawahid da yawa, duk da cewa akwai Fulaihu bin Sulaimana a cikinsa, Imam Bukhari da Imam Muslim sun fitar da wannan hadisin. An gane ko ruwaya kuma Abu Humayd Sa'id din. Sannan Ibn Abbas ma wa'il hadisin wa'il Ibn Hajar ya kawo shi, hadisin Abi Sa'id al-Khudri akwai shi, hadisin Anas, Bara'u, Abdullahi bin Buhaina, Maimunatu, kulluha inda Muslim, duk suna cikin Muslim. Kaga ai shawahid ne akan wannan hadisin, za a ce ya tabbata ya inganta, ina fatan an gane. Sannan akwai hadisin Ibn Abbas har yau da Abi Sa'id al-Khudri da Jabir, duk suna nan a cikin ainihin Musnad. Dan haka a dunkule dai annal hadisu sahihun, wannan hadisi malam sahihi ne bila shakkin, babu kokonto, kamar yadda an gane shi kansa al-musannaf Abu Isa zai mana bayanin haka. Akwai ayyuma guda shida da suka fitar da wannan hadisi. Kala Imamu Tirmidhi ya ce wa fil babi, kaji ba a wannan babi irin wannan magana cewa annabi yana dasa goshinsa da hancinsa a ƙasa, an Ibn Abbasin, an karɓo irin wannan hadisin daga Ibn Abbasin, muttafaqun alaihi. Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada kansa. Wa Wa'il bin Hujr, da Wa'il dan Hujr, an gane shi ma hadisin yayi sufutin din wannan hadisin. Wa Abi Sa'idin, da Abi Sa'id al-Khudri ake nufi, shi ma muttafaqun alaihi. To kaga wannan hadisi ai ingantacce ne kenan, tunda waɗannan ruwayoyin da suka rawaito koda da Fulehu kamar yadda malam ya gaya ma yana da ɗan rauni, ta hadisin ya daga. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Humaydin ɗin nan hadisin hasanun sahihun, hadisi ne hasanun sahihun, wa amala alaihi.
Tunda sai Imam Bukhari duk sun rawaito shi, kuma a kansa ake aiki inda ahli ilimi, a wajen mabota ilimi. In ka ji mun ce mabota ilimi, tunda kan sahabbai da tabi'ina da tabi'i tabi'ina, me suka ce? An ya sujudar rajulu, mutum in ya tashi zai sujada, yayi sujada ala jabhatihi wa anfihi, akan goshinsa da hancinsa. Karkarin da sujada ta yara, za ga yara haka muke dagewa. Har yanzu akwai manyan wallahi da ba sa zuwa makaranta, daga mutum ya dage kawai kaga ba ko kaɗan bai sa hanci ban, kana kallon sanda ya sujjada, kaga bai je makaranta ba. Hikima zuwa makaranta kenan, baka da uzuri malam, ba uzuri da jahilci in an je wa Allah. Allah ya kare mu. Fa in sajada ala jabhatihi, idan ya sujjada akan goshinsa, duna anfihi, babu hanci, me hukuncin? Fa qala qaumin min ahli al-ilmi, Abu Hanifa ne dan sai yana kawo ra'ayinsu. Wasu daga cikin mabota ilimi suka ce yujzi'uhu, sallah ta yi. Malam ya ce wa hadha qaulun da'ifun, wannan magana ce rarrauna, Abu Hanifa ne. Wa qala ghayruhum, su suka furin jaye, su ne jumhuru, ya ce wasu suka ce la yujzi'uhu, sallah ba ta yi ba, hatta yasjuda, har sai ya sujada ala jabhati, akan goshi, wala anfi, da hanci. Malam ya ce wal amala ala ma dalla alayhi hadha hadisu. Malam duk sabbai suna kai aiki da wannan hadisi inda ahlul ilmi, ai inda aksarihim, haka malam ya ce, ai a wajen mafi yawan su, domin wa huwa al. An gane, ita ce magana tabbas. Huwa an yasjuda rajulu, mutum ya sujada ala jabhatihi wa anfihi, ya sujada akan goshinsa da hancinsa. Fa in sajada ala jabhatihi, fa in ya sujada akan goshinsa duna anfihi, fa qala qaumin min ahli ilmi, malam ya ce wa minhum Abu Hanifa, daga cikin sa akwai Abu Hanifa. An gane, ya ce yujzuhu, ayi sujuduhu al jabhati duna al anfi, ayi sujada akan goshi ba hanci yayi. Wa huwa qaulun da'ifun, kaji ba, inji malam ya ce magana ce rarrauna. Wa qala ghayruhum, sai ya ce humul jumhuru, inji malam sai ya ce su ne mafi yawa. La yujzi'uhu, suka ce ba shi da sallah, hatta yasjuda, har sai ya sujada alal jabhati wal anfi, akan me? Akan goshi da hanci, li zahir ahadisul babi. Yace saboda zahirin waɗannan hadisai na babi suna nan da yawa, kamar yanzu da muka dan farfade su. Fa innaha nassun fi ijab zalika, nassi ne kan cewa wajibi ne, kamar da zai kama hadisai nan gaba. Wajibi ne, kar ka ɗauka an kai kamar shikenan an gane ka tsira. Saboda haka kar ka yadda kai sujjada akan goshi ba kai akan hanci ba, ka da sallah. Albani ma cikin sifatu salatin nabi ya tabbatar da haka, shi ma ya kawo da maganganun malaman da shauransu, duk ya kawo akan baka da sallah. Allah ya tsare mu.
Wai sujada birin wasa.
Sujjadan me?
Biri.
Biri kenan ko?
Birin wasa.
Ayo to.
Wai an ce wai mana sujada mai sallah yana kallon wasu.
To yana kallon baya kenan.
Ma'ana yana kallon mata.
Eh, mata. To kaga sai ya haka kenan, kaga dole za a ga ba za a sa hanci ba. Ka gane, aka sa goshi za ga mutum yana hango bayan sama da shauransu. Malam a nan ya ta kawo mana maganganun malaman nan kamar yadda al'adarsa zai ce in tunda malam ya dan tsokaci akan sabanin nan, to bari mu kawo sabanin gaba ɗaya. Sai ya kawo sabanin kowa da hujjarsa, sannan ya faɗa mana wanda ya farin jayi. Sai ya ce hazal ladzi rajjaha sharihu, al-Mubarakfuri yake nufi, mai Tuhfatul Ahwazi. Ya ce shi ma da ya zo sai da ya tattauna wannan matsalar, sai ya faɗo ne ya farin jayi. Sai ya ce huwa wujubu sujudi, wajibi ne yin sujada ala majmu'il jabhati wal anfi, a haɗa abubuwa guda biyu, da goshi da hanci. Ya ce hazal ladhi rajjaha sharihu, in ji malam, ya ce abin da mai sharhi ya rinjayar shine al-Mubarakfuri min wujubi sujudi alal jabhati wal anfi ma'an huwa rajihu indi, ni ma shi na ɗauka, shine abin da ya farin jayi a wajena, li zawahir al ahadithi, saboda zahirin hadisan nan da suka zo masu yawa ingantattu. Fa innaha sawwat, domin ai duk sun yi daidai, baina hadhihi al a'dha'i, tsakanin waɗannan gabbai guda bakwai. Akwai hadisai da za mu karanta da annabi ya ce umirtu, an umarce ni. Akwai omera, annabi ya umarni. To umarni ko yana tafiya akan wajibi ne. Yace dan haka fala yajuzul iktifa'u, baya isuwa, baya halatta a isu bi ba'dha, ay sujada akan wani shashi ba tare da wani shashi ba, bila hujjatin, ba tare da wata hujja ba. An gane, wacce ta tabbata ta inganta. Don haka kawai ka gane, an gane da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, ya jibinci lamarin mu. Mu dora ko babu ma ja aina yada'u ar-rajulu wajhahu idza sajada. Madalla.
Akan makallau, kamar hular sanyi da wannan takunkumin hanci da ake yawanci, za a ga wanda hular sanyi a kai zai
Ta ɗan matso, ya kamata ya ɗan matsar da ita, tunda akwai hadisai da suka zo akan ba ana an fi son ai a dandariyar ƙasa ma, ba a son ai akan dadduma ma, ko ba haka ba ne? Kaga in dai ba zafi ba ne yayi zafi, an gane, idan wajen da zafi shine inda wannan yake cewa sukan dan jawo izarin su su dan dora, in ji Anas, saboda zafi da yayi zafi. Amma hadisai da dama sun nuna in za ka yi sujjada ka yi ta ma akan dandariyar ƙasa yafi. To haka ne ko kaga dan matsar da shi zai fi. Shi ko takunkumi kaga ai hancin ba zai matsala ba ko da ka dora a kai, shi ma da za ka dan zare din shi yafi. Amma in kai ba zan ce ba ta ba. Babu ma ja aina yadau ar-rajulu wajhahu. Babun da ya zo to ina mutum zai sa fuskar sai za sajada, shine batun dazu. An gane? Fuskar ka tsakiyar tafukan hannayenka ko ka matsar da shi. Ina fata an gane da kyau ko? Ina za ka sa fuskarka yayin da kai sujjada, a tsakankanin tafukan hannayenka ko a'a, an gane, ka dan matsar da su kamar yadda yanzu muka yi jawabi. Shine Imamul Tirmidhi ya kulla ma babi gashi nan. Haddathana Qutayba qala haddathana Hafs bin Ghiyath an al-Hajjaji, ai bin Ardata ne shi ma, ka jamal yana dan rauni, sai dai hadisin ya tabbata shi ma. Ana Abi Ishaqa, daga Abi Ishaqa, an gane, as-Sabi'i ne. Kala ya ce qultu lil Bara ibn Azib, na faɗa ga Bara'u dan Azib, aina kana nabi, a wani guri ne inda kana nabi, annabi ya kasance ya da'u wajhahu, yana dora fuskarsa, idza sajada, yayin da ya sujada. Faqala baina kaffaihi. Ita ce ruwayar Bara'u da na gaya muku, tsakanin ainihin kaffaihi, tafukan hannayensa, shine ya zamo suna santar kunnen ka gashi a tsakiya haka. Wacce ruwa kuma ta ce mana hazawa ko manki baihi ko ruwaya Abi Humayd Sa'idi. Malam suka ce ita lafutar ru'in ne, duk sun inganta, za ka yi tsayawa kai, duk sun inganta. Malam ya ce qala sharihu wa fi hadisi ko yanzu ai a hadisin Abi Humayd Sa'idi ko taqaddama ai fil babil mutaqaddim, yanzu nan cewa wada'a kaffaihi hadha wa mankibaihi, sai ya ce wali hadha al hadithaini al mukhtalifaini wa ma fi ma'anahuma ikhtalafa amalu ahli al ilmi. Sai waɗannan hadisai da suka dan saba, wannan ya ce haza wa mankibaihi, wannan ya ce baina kaffaihi, sai malamai suka yi saɓani. An gane, wasu suka ce suna aiki ne da hadisin Bara'u, an gane ko, wasu suka ce a'a, da abin da yake ma'anarsa, aiki da hadisin mai hadisin Abi Humayd Sa'idi wa ma fi ma'anahu, sai ma'ana ya ce wal kullu jaizu. Amma dai duk za ga wani shi kullun sai dai ya sa kansa tsakiyar tsakanin tafukan hannayensa, gargace bai daidai ba. Wani zai matsar da hannayen nasa tsakanin kafadarsa. Haka wasu malaman su suka yi, sun tafi, wataƙila ba su ga wancan hadisin ba ne, shi kuma wannan wataƙila bai ga wannan hadisin ba. Ina fatan an gane. To ba ihtilafu ne na rigima ba. In kun ji an ce ihtilafu tabadu, shine ihtilafi na rigima. To ɗaya bai inganta ba ne, ɗaya ya inganta. Wannan ba a wannan sabanin shi ake cewa na rigima. Amma an samu sun inganta ne, sai a ce ihtilafu tanawwu'in. Kun gane bambanci yanzu? Wato koya ma nau'o'i akai. Annabi ya koya mana nau'o'i ne, in mun ga dama mai wannan, in mun ga dama mai wannan. Sai yasa malam ya ce wal kullu ja'izun wa thabitun, kowanne ya inganta. Kilal hadithaini, kowane ɗaya daga cikin hadisan nan guda biyu, sahihaini, kaji ko, ingantattu ne. Fal haqqu, magana da take tabbas, an yi umala bi kullum minhuma, a ringa aiki da kowane ɗaya daga cikin hadisan nan, fi auqatin mukhtalifa, a lokuta daban-daban. Fa ahyanan, wani jiban, ya da'ul musalli jabhata, sai mutum ya sa goshinsa da hancinsa baina kaffaihi, a tsakanin tafukan hannayensa, ala hadisul Bara'i. Yau na yi aiki da hadisin Bara'u. Dan Allah kana ganewa? Kayi aiki da hadisin Bara'u. Wa taratan, wani jikon, ya da'uhu hazawa mankibaihi, sai ya sa shi daidai da ainihin kafadarsa, ala hadisi Abi Humaidin. Fal kullu wasi'un, kowanne ya halatta, haka ake so. Allah ka datar da mu. Malam yake cewa ayyimma ainihin wato wanda suka fitar da wannan hadisi, ayyimma da shi da musannaf din da kuma walam yukhrijuhu ahadun min ashabil kutubus sittati. Kaji fa, wannan hadisi Imamu Tirmidhi ne kada ya fitar da shi, babu wani wanda ya fitar da irin wannan hadisin daga ashabul kutubus sittati. Qala hul Yamuri, ya ce babban malamin mu ne Yamuri ya faɗa haka. Yace sai dai akhrajahu Tahawi. Aka ga ba ashabul kutubus sitta ba ne. In mun ce ashabul kutubus sitta muna nufin Buhari, an gane, Imamu Muslim, Abu Dauda, an gane, Imamun Nasa'i, Ibn Majah. To shi kuma shine na shida.
Imam Tirmidhi. To a cikin su su biyar din ba wanda ya fitar da shi sai shi kadai. An gane, sai dai irin sai Imam Tahawi a cikin Sharhul Ma'ani. Qala Imam Tirmidhi ya ce wa fil babu, a wannan babi an Wa'ilin, an karbo irin wannan hadisin daga Wa'il bin Hujr wa Abi Humaydin da Abi Humaydin. Ina fata an gane, Abi Humaydin ma ya faɗi irin wannan lafazin. Ai ma'ana ishara ne zuwa hadisan can da muka faɗi kwatankwacin irin su. Shi hadisin Wa'ilu Imam Muslim ya fitar da shi, shi kuma hadisin Abi Humayd Sa'idi yanzu ma mun dan yi shi ko, sannan zai kawo ma shi dogo ne kamar da na ce ma zai kawo ma shi dogo ne, sai mun zo babu ma ja a fi wasafi salati, inda anan zai rufe. Yanzu nan yana mana tsakure ne, yana bin sallan ne ɗani ɗani, ko ba haka yake yi ba? To in ya gama sai ya rufe mana kamar yadda na ce muku da hadisai guda biyu. An gane da kyau ko? Duk ina da su da aka tattare mana su. Juz'u sifatu salatin nabi min hadisi Abi Humayd Sa'idi ina da shi. Juz'u sifatu salatin nabi min hadisi musi'u salatihi, an gane, Khallad bin Rafi'in kenan, shi ma ina da shi, duk zan ɗauko mana, wanda yake so sai ya photocopy. Qala Abu Isa, Abu Isa yace hadisul Bara'i, hadisin nan na Bara'u bin Azibin, hadisin hasanun, hadisi ne hasanun garibun. Suka ce garibin nan da yake faɗe ai saboda me? Saboda kamar yadda zamu ji, shi ainihin Alhajjaju shi kaɗai ne ya roto shi daga Abi Ishaqa, amma ba yana nufin garibi bane wanda bai inganta ba. Babu wani ɗalibi na shi Abu Ishaq Sabi'i da ya rawaito hadisin daga wajensa in ba Hajjaji ba bin Ardata. Kuna gane karatun? Sai Isa ya ce garibun, amma hadisi ne gangariya sahihi, baka ji ya ce ma hasanun ba. To garaba anan garaba ce ta me? Ba garaba ce ta rashin inganci ba. In da mun sha gaya ma, in ka ji an ce garibun to ana nufin mutum ɗaya ne ya rawaito a wajen wannan malamin, ko kuma shi kaɗai ne ya rawaito hadisin ma gaba ɗaya. Shine ake nufi garaba a nan wajen. Wa huwa allazi ikhtarahu ba'd ahli al-ilmi, shine abinda ma abota ilimi suka zaba. An takuna yadahu, kaji ba, hannayensa su kasance qariban min uzunaihi, ai santa haka kenan, ba wai haka zaka fada da su can ba, ana nufin hakan sai ka sa me, sai ka sa kanka haka, ya zama wai suna santa. Kalmar qariban anan sai da malam ya fassara mana abin da ake nufi, ba ka matso da hannun ba ya haka wai ya so ya taba kunnanka, a santa ake nufi, yana santar ainihin kunnanka shine haka, ka sa kunnanka a tsakiya, ka sa kanka a tsakiyar tafukan hannayenka, shine ma'anar wannan karatu. Malai yake cewa an gane, qala Abu Isa hadisul Bara'i hadha hadisun hasanun gharibun wa waqa fi nusahatin, yace akwai wata nusaha irin ta Turmuzin nan wacce ta Ahmad Shakir ce, yace hadisun hasanun sahihun gharibun, yace gaskiya ya ɗauko wannan nemin hawashi daga ƙasa ne, irin hashiya da ake wa Turmuzi ne, daga nan ya ɗauko, ya ce amma abin da ya tabbata hasanun garibun shine kaɗai fakat, babu hasanun sahihun. An gane wannan kuskure ne jingina masa, don wala tujadu, kwata-kwata babu wannan a cikin shauran nusuhohi haɗiya wacce aka samu rubutun hannu da Imamu Tirmidhi yayi da shauran malamai da suka yi. Wala naqalaha ahadun, babu wani mutum da ya taɓa ciro ta an Tirmidhi, daga Imamu Tirmidhi. Haka haka za qala ba'dul muhaqqiqina, haka masu dandaken karatu suka gaya mana, da suka bi dandake suka ce kalmar a ce hasanun sahihun gharibun kuskure ne, sai dai a ce hasanun gharibun iya nan shi yafi inganci. An gane? Amma me dalilin da yasa ya ce hasanun? Ya ce saboda la'allahu li shawahidihi, yana da shawahid hadisin, ai ba ga shawahidin can da ya dan faɗa ba, yasa ya ce hasanun. Wa ma garabatuhu li tafarrudil Hajjaji ne an Abi Ishaq as-Sabi, sai yasa ya ce magaribi, ya ce magaribi ne saboda me? Saboda Hajjaji ɗin nan shi kadai ne ya roto wannan karatun daga wajen babban malamin sa Abi Ishaq as-Sabi'i. Alhamdulillah, ina ganin matsaya anan. Allah ya sa masa albarka. Abinda muka karanta Allah ya sa masa albarka, Allah ya datar da mu.